شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci, a wannan rana ta Lahadi, 8 ga watan Shawwal, watan sallah, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 4 miladiya shekara ta 2025. A daidai wannan lokaci, a wannan masallaci na unguwar Zamani Estate da take a nan unguwar Maraba a nan garin Abuja, za mu ce ko Nasarawa, Nasarawa State. ‘Yan uwa musulmi, nike muku gaisuwa ta addinin musulunci da kuma gaisuwa da kuma lale marhabin da godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kulle ƙofar nan ko? Godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sada ni da wannan fuskoki da suke a gabana, fuskoki masu tarin albarka. Mun zo domin mu tunatar da kanmu al'amarin da ya shafi al'amarin musulunci, wanda babban al'amari ne wanda yake da alaƙa da kowanenmu, ma'ana wannan rayuwar da abin da kuma yake bayan wannan rayuwar. Wata haƙiƙa ce, wani al'amari ne wanda ba makawa sai ya faru. Kuma duk da cewa ana samun masu musanta shi, amma dalilin da zai kai zuwa gare shi, wanda ita ce mutuwa, babu wanda yake musu mutuwa. Wani al'amari shine rayuwa ta barzahu. Rayuwa ta barzahu. Insha Allah, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da muke da shi, da ikon Allah, za mu yi ƙoƙari mu yi nazari, mu je me ake ce ma wannan rayuwar ta barzahu. Me alaƙar ta da rayuwa ta duniya? Me alaƙar ta da rayuwa ta lahira? Sannan wannan rayuwa ta barzahu haƙiƙa ce ko kuma khiyali ne, imagination ne? Wannan rayuwa ta barzahu me yake tattare da ita? Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sun zo domin tabbatar da wannan haƙiƙa ta rayuwa ta barzahu. Sannan wannan rayuwar ta barzahu me alaƙar ta da imani? Me alaƙar ta da rayuwar mu ta yau da kullum? ‘Yan uwa, ita dai rayuwa ta barzahu rayuwa ce wadda take faruwa bayan mutuwa. Dama aka ce ɗan adam, kamar da Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin littafin shi Ar-Ruh, cewa Ɗan adam yana da gida uku, yana da gidaje guda uku. Gidan farko shine nan gidan duniya. Gidan farko shine gidan duniya. Gida na biyu shine gidan barzahu. Gida na uku shine gida na ƙarshe kuma na har abada, shine gidan lahira. Kowane daga cikin gidajen nan, wannan marhala, wannan lokacin da mutum yake a cikin shi, shi ake kira rayuwar duniya. In ta rayuwar duniya ce, ita ma rayuwar lahira, a rayuwar barzahu, lokacin da yake wannan lokacin shi ne ake kira rayuwar barzahu. Shi ma gobe kiyama shi ne rayuwar lahira. Me nake nufi da wannan? Lokacin da mutum yake a rayuwar duniya, matuƙar yana raye, yana cikin tsanani na rayuwa ne ko yana cikin sauƙin rayuwa ne, yana cikin walwala, musulmi ne ko ba musulmi ba, wannan dai rayuwar da yake a cikin daidai wannan lokaci ana kiranta rayuwar duniya. Yayin da lokacin da ya mutu, wannan kafin a yi tashi alkiyama, duka rayuwar daga mutum ya mutu, to wannan ana kiranta rayuwar barzahu. Sawa'an tun daga sawa'an mutum da ya mutu an yi mashi kabari ne, yana cikin kabari, ko yana cikin cikin wata dabba ce, ko ruwa ya haɗe shi ya nutse a cikin ruwa, ko wuta ta ƙona shi, ko irin waɗannan mutane ne masu a ƙoƙƙona abin da irin Indiyawa ne suke ƙona mutum ya zama haɗe a sheƙe abin nan toka ɗin shi. Wannan dai ita ake ce ma rayuwar banza. Kamar da rayuwa ta ƙarshe ita ce rayuwa ta lahira, da wanda yake aljanna da wanda yake wuta, duka ana kiransu rayuwa ta gobe kiyama. Ya ku jama'an musulmi, ta wannan to yana muna buƙatar mu san me ake ce ma rayuwar barzahu. Rayuwar barzahu ita ce rayuwar da take tsaka-tsakiya tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Tun lokacin da aka karɓi ran mutum har zuwa Allah ya tada alkiyama, wannan lokacin, wannan marhala, wannan period shi ake kira rayuwar barzakhu. Ita barzakhu a lugance, luga ta Larabci, abinda ake nufi abin da yake tsaka-tsakiya. Wato ita rayuwar barzakhu ba baka duniya sannan ba a kai lahira ba, don ba a tashi alkiyama ba. Dan shi ne aka ce wani ya zo wajen Imamu Sha'abi, Imamu Sha'abi ɗaya daga cikin tabi'ai, yana ba shi labarin wani ai ya rasu, ai yanzu wani yana can a lahira, rayuwar lahira yake. Sai Imamu Sha'abi ya ce a'a, yana dai a rayuwar barzahu tsakanin duniya da lahira. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna a can cikin Suratul Mu'minun, aya ta 100 daidai, Allah ke cewa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bayan su akwai, bayan mutane sun mutu, akwai rayuwa ta barzakh har zuwa tashin alƙiyama. Don haka jama'a, nasoshi daban-daban daga Qur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun zo game da tabbatar da wannan rayuwa ta barzakh, wanda kaɗan daga cikin bambancin wannan rayuwar ta barzakhu da rayuwa ta duniya, aka ce idan mutum yana raye a nan rayuwar duniya, abin ainihin shi mutum ɗin jiki ne da tsoka da jini. Ruhi na mutum shi yana bi ga me? Yana bi ga jikin shi. In kuma mutum ya mutu, ita kuma an fi abin da ake considering rayuwarka Ya fi mahimmanci fiye da jikinka. Kun gane wannan abin da nake nufi? Ma'ana, idan mutum yana rayuwa a duniya, ina ran shi yake ba a sani ba. Shin ran shi ɗin nan a rayuwa ɗin nan, rayuwar ɗan adam, shin ruwa ruwa ce, liquid ne, ko wani abu sinadari ne mai ƙarfi, ko ne ko ne, ba wanda ya sani. Shine Allah yake cewa was'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ya Rasulullah, suna tambayar ka game da rayuwa ya take, ka ce rayuwa Allah ɗaya ya bar ma kanshi sani. Don haka a rayuwa ta duniya, abin da mutane suka sani jiki na ɗan adam, yanzu da za ka samu likita, likitan kunne zai gaya maka asrar waɗanda gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da shi ga da kunnen ɗan adam yake, akwai ina, akwai auta, akwai kaza, akwai kaza. Da za ka samu wanda ya san cikin ɗan adam zai yi maka bayani. Amma rayuwa, qul ruhu min amri rabbi. To don haka rayuwar barzaku, abin da yasa aka ce shi wannan ruhi shi yake determining na rayuwar barzaku jama'a. Saboda me? Yanzu idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu, da wanda aka wa kabari, da wanda aka sa cikin abin nan wuta aka ƙona shi ya koma toka, aka sheƙe shi a cikin ruwan teku ko cikin ruwan gulbi, da wanda yake cikin wata dabba, kila wata dabba ta cinye shi ta haɗe shi, dukkan waɗannan jama'a suna a cikin rayuwa, rayuwar barzakh ake considering su. Kuma rashin samun jikin shi baya da wani tasiri. Saboda mi? Saboda rayuwar barzahu abin da ake la'akari da shi, abin da babban sinadari wanda yake da tasiri shine ne rayuwa. Don haka ko an ƙona mutum ko an mai aikin banza ne. Dan shi ne ya zo a cikin hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin sahih nashi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah shi ƙara mishi yarda. Yake cewa wani mutum ya saba ma Ubangiji iyakar sabo. Ya saba ma Ubangiji iyakar sabo. Sai ya yi wasu ci ga yaran shi, ɗayan shi, ya ce idan ya mutu abin da yake so su ƙona shi. Bayan sun ƙona shi, su kai abin nan nashi, a wannan toka ɗin tashi su tara ta, rabi su sheƙe ta a cikin ruwan teku, rabi su tafi a abin nan ga faƙo inda ba cikin ruwan teku, su watsa ta iska ya bi ta, su bari sai ma iska ya taso su watsa ta ta ci ko ina. Saboda ya ce ya saba ma Ubangiji, in Allah ya samu iko a kan shi, Allah zai yi mashi azabar da bai taɓa wa kowa ba a duniya. Kun ji wannan? Wannan bawan Allah yana faɗa haka, da ajalin shi ya zo, ‘ya'yan shi ko suka tabbata wasiyar shi ya nemi a yi mashi. Da ya mutu suka ƙona shi, aka tokar shi ta jikin shi, a abin nan sauran shi ɗin aka abin nan hargitsa, aka hargitsa, rabi aka sheƙe shi a cikin ruwan teku, rabi suka sheƙe shi a cikin a faƙo. Iska ya zo watsa shi ko'ina. Allah Maɗaukakin sarki da ikon shi yabba ruwan teku umarni, ya ce wannan duk inda wannan abin nan tokar tashi take ta haɗu. Yabba ƙasa izin umarni cewa duk inda tokar wannan take ta haɗu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan kalma, innama amruhu idza arada shay'an an Yaqula lahu kun fayakun. Allah ya ce mai kun, kawai sai mutum wancan mutumin da mutu ya tashi rayayye, gashi gaban Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce, wani, me yasa kai wannan? Kana ganin bani da ikon tada ka? Yace, ya Ubangiji, na yi aika aika, na aikata sabo ba kaɗan ba. Ya Ubangiji, ina jin tsoron idan ka tada ni da wannan za ka yi azabar da baka taɓa wa kowa irin ta ba saboda abin da ya aikata. Allah Maɗaukakin sarki da yake karimu rahim ne, Allah Maɗaukakin sarki da yake annabi yake cewa rahama Allah ta rinjaye fushin shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce na gafarta maka, ka je aljanna. Saboda ni, saboda ya ji tsoron Allah, ya tabbatar da akwai Allah, ya tabbatar da akwai gobe kiyama, ya tabbatar da akwai hisabi, ya yi imani da abin da bai gani ba. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Don haka shi yana cikin wanda suka yi imani da abin da ba su gani ba, unseen. Shi ko wannan yana ɗaya daga cikin alamu na imani, ka yi imani da abin da baka gani ba. Don haka saboda dalilin wannan imani Allah ya gafarta mashi duk da wannan aika aika da yayi, Allah ya ce mai shiga aljanna. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Don haka قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Don haka kakka yanke ƙauna ga Ubangiji, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗansu. Ya yi imani, wannan shi ya tabbatar da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda yake da imani ko da misqala zarratin ne, wallahi zai tabbata wuta. Lokaci zai zo ko da misqala zarratin mutum yake da shi na imani, Allah zai fitar da shi ya shigar da shi aljanna. Amma yaushe? Wa yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kada ka ji an ce wai mutum mai ko da kwatankwacin imani ka ɗan bai ta goma wata, ka ce to kamar da wasu ke yi cewa wai kai mu da wallahi kan sai dai an kaso ta. La ilaha illallah. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah. Sannan in ka ce sai an saka wuta saboda laifin ka, kana ganin kenan Allah zai iya yafe maka duk abin da kai. La taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadiyal ladina asrafu. Ka yanke ƙauna ne da Ubangiji. Sannan idan ka ce sai an ƙona ka, an yi rini ka je wuta, to ko da kwana 2 aka ce ka je wutar jahannam kai kwana 2 fa, da yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. In kwana 2 aka ce kai gobe kiyama, shekara 2000 fa. Kun ga tun lokacin da an ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi zamani ya girma, aka aiko shi a manzo, aka yayi zaman Makka, ya je ya hijira yi Madina, a yan rasu, sahabban shi suka taso har aka zo gare mu ɗan baya, har yanzu ba a yi kwana 2 a lahira. Wa yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Don haka kada ka yanke ƙauna. Jama'a, kabari shine farkon mataki na lahira. Kamar da ya zo a cikin hadisin Tirmidhi, wanda Imam Tirmidhi ya kawo shi, hadisi mai lamba ta 2461. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal qabra awwal manazil min manazil al-akhirah, fa in naja minhu fama ba'dahu aysar min wa in lam yanja minhu fama ba'dahu ashadd minhu. Yace kabari shine farkon mataki na lahira. Wato ka fara, kai dai ka fara ɗanɗana lahira don kana jin ka fara gane haƙiƙa. Yanzu lahira gare ka ba abin nan ne ba, ba ilmin yaƙin ne ba, ainul yaqin ne. Sannan baka je lahira ba don kana sane da abin da duniya take ciki. Za mu zo ga hadisi.
Allahu akbar. Amma farkon mataki ne na lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tsira daga wannan matakin na kabari, to abin da yake baya duka zai zo mashi da sauƙi. Shi kuma wanda bai tsira ba tun a cikin kabari, kamar da za mu karanta wani hadisi dogo da Imam al-Qurtubi ya kawo inganta shi daga Bara ibn Azib, cewa duk wanda bai tsira ba tun na an kai testing ɗin shi a cikin kabari bai ci jarabawa ba, to abin da zai zo ya fi wannan bala'i. La ilaha illallah. Sai har wa yau a hadisin Imam Tirmidhi, shi kuma hadisi mai lamba ta 2308, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi ban taɓa ganin wani abin tashin hankali ba, wani abu ga idona irin wanda ya kai tashin hankali na kabari. Jama'a, mu ne ba mu awasuwa. In kana zuwa makabarta ka duba jama'a fa, yanzu da wannan masallacin a ce a rufe ƙofa, a rufe taga, a kashe fitilu, a kashe fanka, ba ka jin wannan ƙara ta babura da abin nan motoci, yanzu ko tsoro ba zai ishe ka ba. Shi zafi ma wani abu ne daban. To kabari ka duba daidai jikinka za a tona wannan rami a sa ka ciki abin nan gicce, bayan an sa ka cikin likkafani a sa ka daidai abin nan, sannan tsaye haka reren, sannan bayan haka a sa itace, a ɗauko ciyawa, a ɗauko abin nan ƙasa, a ɗauko itace a saka. Ko da ranka ba za ka iya tashi ba, ko yanzu ma a irin yadda ake ɗaga mutum ake saka mutum cikin kabari a yi maka haka nan ba za ka iya tashi ba. Wannan kawai bai ishe ka tashi hankali ba. Don haka jama'a, a mu sani duka azabar kabari da ake magana, duk wa azabar kabari da ake ji ana imani da azabar kabari gaskiya ne da sauransu, duka ana magana azabar barzahu fa. Azabar ina? Barzahu. Ba ana nufin azabar gobe kiyama ba, ba ta zo ba tukuna. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata man mata qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alƙiyama shi ta riga ta tashi. Saboda me? Saboda yanzu ya zama ainihin yaƙin maganar da ake ce mai mashi akwai tashi alƙiyama, akwai lahira, akwai mi, yanzu kan shi ba magana ce ta ilimi ba, shi yanzu ta tabbata gare shi ya gani. Don haka free thinkers da mulhidai da kafirai waɗanda suke musun azabar kabari, cewa ai azabar kabari ba gaskiya ba ne, ba wani azabar kabari, wai su abin da suke ƙiyasta rayuwa ta duniya da rayuwa ta lahira da azabar kabari, yanzu ɗan adam ne an riga an cire mashi rayuwa. Yanzu idan mutum ya mutu komai ake yi an ƙona shi za a yi, idan me za a mishi ba zai iya tashi ba, kuma ba zai ji ba. Su wannan sun watan sun ba su san yadda al'amarin Allah yake ba. Ƙaramin misali jama'a, yanzu idan kana bacci, ai baka mutu ba ko? Duk da cewa bacci ƙaramin mutuwa ce ko? Yanzu a yanzu kuna wuri ɗaya kila cikin masallacin nan da kai da wani ku kwanta ku yi bacci. Wani yana ɗaya da Mr. A da yake bacci, yana mafarki, kila yana cikin wata ni'ima, ya zama mai kuɗi, ya gina gida, kai kan ni'ima ga ta yana cikinta, ko ba haka ba? Yayin da shi Mr. B wanda suke tare a masallaci ɗaya, unguwa ɗaya, shi kuma unfortunately to him yana wani mafarki mai tashin hankali, ko shi wancan yana cikin azaba, ko ba haka ba? Wallahi wani in yayi mafarki ɗan wannan na tashin hankali har gumi sai yayi. Ko ku taɓa ji ba?
In yayi mafarki na tashin hankali, kun ga dai mafarkin da yake na tashin hankali, yanzu yana da yana bacci, duk wanda yake cikin masallacin nan ba wanda ya san abin da yake ciki. Shi kuma bacci ne yake yi, kuma baccin nan ƙaramar mutuwa ce, amma ga shi nan yana ta azaba cikin baccin, kuma har ya tashi ya yi gumi, kuma in ya zo ya tashi jigace. To wannan ya isa ka gano lalle al'amarin alƙiyama, don Allah wani lokaci yana ba mu misali da abin da za mu iya ganewa, walillahi masalul a'la. Don haka kai mai musun tashin azabar kabari, wannan ya ishe ka misali. Ya ishe ka misali ɗan free thinkers waɗanda su ko lahira ma ba su yarda da ita ba. Su abin da suka ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Wala rayuwar duniya ɗaya ce iyaka, kamar da ɗan mutum ya zo rayuwar shi, lokacin shi ya ƙare, shi kenan ya wuce. Amma ba wata rayuwa. Namutu wa nahya. Kamar da ka san abinci ne, idan aka abin da ya yi expiring shi kenan. In mota ta daɗe ta tsufa, a da ana yayin a 90s, yanzu lokacin ta ya wuce. Kai ma yanzu ka yi shekara 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, abin da Allah ya rubuta ma ka gama ka wuce shi kenan, wasu su zo, wani generation ya zo, amma babu wani wa ma yuhlikuna illa dahar. Yau da gobe ita ce ke ƙarar da mu, ba wani abin. Kai irin wannan yan free thinkers ɗin, akwai waɗanda mulhidai ne suka tafi akan cewa ai wai malamai ne don kada a samu tashin hankali a duniya, sai aka wa mutane wayo, aka ce akwai hisabi. Eh, akwai in ka shiga kabari akwai kunama, akwai wuta, akwai aljanna. Don in ba a ce haka ba, to akwai mugayen mutane za su riƙa cin amana. Don haka bari a yi wayo a gaya musu cewa akwai hisabi domin su rage. Yanzu ma da aka wa mutane wayo aka ce akwai hisabi, mutane suka zama kiriminoni da fanɗararru, ina ma ba a ji wayo ba. La ilaha illallah. Free thinkers waɗannan dan shi ne jama'a, yana da kyau wallahi masu kai yaran su ƙasashen Turai ɗin nan, ku tabbatar da kafin ku kai yaran ku wannan karatu a sa musu wannan guba, alal aƙalla suna da foundation mai ƙarfi a cikin zukatansu, a cikin ƙwaƙwalensu. In ba haka za a yi musu brainwashing, a wanke ƙwaƙwalwarsu, su dawo su kama musu da addini. Wasu duk haƙiƙa ad-daruriyat da as-sawabit na shari'a wanda bai ma kamata ma mutum ya yi musu su, sai su zo suna musu su. Saboda ni lokacin da ya kamata su samu tarbiyya, su taso su samu good orientation, a lokacin nan ka ɗauke su ka kai su wajen Turawa waɗanda ba su yarda da Allah ba, iyaka su jin daɗi, in hiya illa hayatuna duniya, ka ji daɗi ka abin nan shikenan. Ka ɗauke su ka kai su wajen da ba su yarda akwai abin nan ba, akwai gobe kiyama. Don haka idan ma mutum ya gama rayuwar shi, zai kuɗin shi da suka a yake da su sai wasiya ga karen shi. Eh, kare, baka ga sai ana wasiya ga kare ba? Mala, akwai karen da yana da kuɗin da baka da, ya fi ka kuɗi. Duk da cewa na ga alamun ɗan kasuwa kake, amma akwai karen da ya fi ka kuɗi. An yi mai wasiya, mai shi ya mai wasiya ya mutu. Don haka jama'a, wannan a haƙiƙa ɗin ta azabar barzakhu, duka malamai na Ahlus sunna qatibatan gaba ɗayansu sun imani da azabar kabari, bal ma sun tafi akan wannan aya da ta zo a cikin Suratu Ghafir, a ayatu Suratu Ghafir, aya ta 45, inda Allah madaukakin sarki yake cewa fawaqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Annaru yu'raduna 'alayha guduwan wa 'ashiyya Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'azab. Cewa wannan aya ta 45 da 46 ta suratu Ghafir ƙarara tana tabbatar da azabar kabari, wanda azabar kabari ita ce azabar barzakhu. Ni Allah maɗaukakin sarki ke cewa can da Allah maɗaukakin sarki yake ba da labarin irin yadda Annabi Musa ya sha fama da wannan fanɗararren shine Fir'auna. Kai a ƙarshe dai Annabi Musa yake cewa fasa tazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Da sannu za ku tuna abin da nake gaya muku. Fir'auna ko ya sani lokacin da Allah ya nutsar da shi. Inna Allah basirun bil ibad, Allah mai gani ne ga bayi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce shi Annabi Musa fawqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Sai Allah ya tsare shi daga mummunan makircin da suka yi na ƙulla cewa su halaka shi. Wa haqa bi ali fir'auna ashadda su al'azab, Allah ya riskar da mummunan azaba ga ali fir'aun, fir'auna da shi da mutanen shi. Allah ce annaru yu'raduna alaiha, bayan Allah ya halaka su ba, wuta ta azaba a cikin kabari kullum ana gitta su ga azaba guduwan wa ashiya, safe da marece. Wannan sai ya nuna a nan duniya, saboda me? Na farko dai ba su tafi lahira ba tukuna, sannan na biyu a lahira babu safe da marece, rana guda ce. Ko ba ku san haka ba jama'a? Lahira babu azhar, babu la'asar, babu magariba, babu isha'i, lokaci guda ne. Kenan Allah ya ce safe da marece, da safe za a yi musu azaba, da marece za a yi musu azaba. To kaga a nan duniya kenan bayan Allah ya halaka su. Magana ta uku ta tabbatar da azabar kabari har waye a cikin wannan ayoyin guda biyu, Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, in kuma alƙiyama ta tashi. Kun ga wacce azaba ana musu kafin tashi alƙiyama ko? Idan alƙiyama ta tashi, Allah ce adkhilu al fir'auna ashadd al'azab. Allah sai ya umurci mala'ikun shi ce ku shigar da mutanen fir'auna mafi tsananin azaba, azaba da ta fita kowa. Don haka wannan ayoyin guda biyu suna tabbatar da azabar kabari, wa bittali azabar kabari ita ce azabar barzakh. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Jama'a, a wannan azaba ta kabari, kamar da muka ji hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani tashin hankali, abin kallo, abin gani tun a nan duniya kaga abin tashin hankali wanda ya kai tashin hankali na kabari. To ranar daren farko jama'a na ranar kabari da mutum zai sauka a cikin kabari, a nan ne wasu abubuwa za su faru. Tambayar na farko, akwai fitinar kabari, akwai tambaya mala'ikun nan guda biyu, Munkar da Nakiri, akwai har wa yau tambayoyin da za su wa mutum ko? Sannan na biyu na har wa yau akwai matsa da kabari, abin nan a matsa da kabari zai wa mutum a daren farko. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da akwai wanda zai tsira daga azabar kabari, da Mu'az ya tsira daga wannan azabar kabari, amma kowa kowa sai ya ji wannan matsa ta kabari. Daga nan kuma bayan haka sai Allah ya tsiratar da wanda ya so daga wannan azaba ta kabari. Allah ya kiyashe mu. Jama'a, azabar kabari da ni'imar shi kamar da muka ji abin nan a gaskiya ne.
Babu wanda yake musun su wannan azabar kabari sai kafiri, sai kuma wanda ya zama abin nan fanɗararre. Allah ya kiyashe mu. To, ina ganin ta wannan ya kamata in kawo muku hadisin, wani hadisi dogo wanda yake tabbatar da wannan rayuwar da ake ce ma rayuwar barzakh, wadda Imam al-Qurtubi ya rawaito a cikin littafin shi At-Tazkira daga Bara dan Azib, Allah ya ƙara mashi yadda. Wannan hadisi kuma Imam al-Qurtubi ya kawo shi ya inganta shi, wanda Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Imam al-Qurtubi ya kawo shi a cikin tafsirin shi, a tafsir al-Qurtubi, kuma ya inganta shi. Me Bara ibn Azib yake cewa? Yake cewa mun fita tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a wata jana'iza. Jama'a, mu saurari wannan hadisi da kyau da kyau. Hadisin Bara, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi wanda ake ce ma Musnad Imam Ahmad. Imam al-Qurtubi ya inganta shi a cikin littafin shi At-Tazkira. Yake cewa shi Bara, mun fita tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a jana'izar wani mutum daga cikin mutanen Madina, al-Ansar. Lokacin da muka zo wajen kabarin wannan mutumin, lokacin da muka zo wajen kabarin wannan, ba a riga aka yi mai lahadu ba. Kun san lahad ko? Irin wanda ake yi bayan kwakware sai a shigar da tukuna, ba a gama kabarin ba. Da aka je sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna. Mu ma sai muka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai muka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka zagaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yi shiru, muka yi shiru, kamar da suka cewa wannan proverb ne, kamar akwai tsuntsu a kan mu, kamar in tsuntsu yana a kanka ba ka son ko kai wani dogon motsi ya tashi. Kun gane? Wato suka yi shiru, ba wanda ke magana. Wannan shi ya nuna kenan idan aka zo makabarta ana gina kabari, ba a son a cika surutu, a riƙa magana, sai dai abin da ba akan rasa ba. Saɓani yanzu sai ga idan aka zo makabarta kowa sarki ne, kowa kwamanda ne, kowa abin nan, kowa umarni yake ba da, a yi ta gardama kan kabari. Yanzu wajen da aka ce ku ɗauki wa'azi, nan ne kuke ta yi kaza, yi kaza. Kusan Allah ya samu ciwon son sai ya ba da umarni. Shiru ake yi, ku ban masu aiki su yi abin. Wani ma masu gina kabarin fa yake gaya masu yi kaza, su yi kaza fa. Wanda fa aikin su ne kullum cikin aikin suke, shi da kawai sai an shan ruwan tsuntsaye, sai in dole ta kawo shi makabarta. To kun ji wannan Bara ya ce sai muka zauna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimtar hadisin da ke da kyau? Muna wannan muka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani icce da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya zama yana daddaga wannan iccen da ƙasa. Annabi, kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunani, sai ya ɗaga kanshi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari. Bara ibn Azib ya ce Annabi ya faɗi wannan sau ɗaya, sau biyu ko sau uku, ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari, ku nemi Allah tsari daga azabar kabari. Ya ce dalili kuma ku sani idan bawa mumini aka shigar da shi, idan ya zo zai rabu da duniya, zai huskanci lahira, mala'iku za su zo su sauko su zo wajen shi daga sama. Wani an kace mutum, wani mutum mumini, ku kula da wannan mutum mumini. Idan ajalin mutum ya zo, mala'iku daga sama za su sauko su zo wajen shi da farfarin fuska.
Fuskar su tana annashawa, tana sheƙi kamar rana. Za su zo da wani likkafani daga cikin likkafanin aljanna. Sannan wannan likkafani an sanya mai turare daga cikin turarukan aljanna. Su zauna suna kallon shi, suna can gefe su wannan mala'ikun na rahama. Wannan fa kafin mala'ikan malakul mauti ya zo. To idan lokaci ya cika lallai su wannan waɗanda mala'ikun rahama ne wanda za su taya shi zama kafin mala'ikan mutuwa ya zo ya zare ran. To ana haka za su zauna can nesa da shi, sai mala'ikan mutuwa ya zo, sai ya tsaya wajen kan wannan bawan Allah da zai mutu, sai ya ce ma rayuwar shi, fito ayyatuhan nafsul tayyiba, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai abin nan tsarkakakkar rayuwa, mutunan kirki, lokaci yayi rayuwa ki fito, ki je ki fito domin cimma abin nan gafara Ubangiji da yarda Ubangiji. Aka ce sai rayuwar mutum ta riƙa fitowa kaɗan kaɗan a hankali kamar da ruwa ke gudana, tana fitowa tun daga yatsan mutum, babban yatsan shi ta ƙafa, tana fitowa tana fitowa har ta fito wajen abin nan. A wani hadisi aka ce rayuwar mutum tana fita ta ido. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu ko rufe gani, saboda gani a ƙarshe idan rayuwa ta fita ganin mutum yana bin zai kama kallon rayuwar tana yi sama in mumini ne. Dan shi ne ake so idan mutum ya mutu a samu ruwa a mai a rufe shi, kada a bar idon mutum abin nan buɗe. Allahu akbar. Rayuwar tana fita, waɗannan mala'ikun dai da muka faɗa na rahama sai su ɗauki wannan rayuwar sai su sa ta cikin wannan likafanin na aljanna tare da turare mai ƙamshi. Tana fita aka ce ƙyatta gyara kusan mala'iku da suke, sai su ɗauki ta, sai su sanya ta a cikin wannan likafani, sai su fara tafiya da ita kamar irin ƙamshin almiski yana ta tashi. Sai su zo sama ta farko. Idan suka zo sama ta farko, sai mala'ikun abin nan, sai mala'ikun sama ta farko su tambaye su ce wani irin rayuwa ce aka karɓo mai ni'ima, babban rai haka mai abin nan mai ƙamshi? Za a ce ai rayuwar wani ce, jikan wani, da sunan shi mai kyau, sunan da ake mai suna mai kyau. Don shi ne ba a son a kira mutum da mummunan suna. Su ma mala'ikun idan suka ga abin nan sai su shi ma raka su raka wannan rayuwar har zuwa sama ta biyu. Su ma na biyu da suna ji abin da su yi wannan tambaya a gaya musu, su ma zuwa ta uku, su ma ta uku zuwa ta huɗu, ta huɗu zuwa ta biyar, ta biyar zuwa ta shida, ta shida zuwa ta bakwai. Ko ina suka zo za su raka shi kamar da ƙasar da ake tarba mai abin nan manya. Ana ba mu labari su Premier Sardauna in ya taso tun daga Sokoto, mutanen da suke wannan garin za su raka shi har zuwa next gari, na wani next gari za su raka shi har zuwa wani next gari, haka haka ana raka shi. Kaga wannan wata daraja ce, mala'iku ba za su raka mutum in suka zo su nemi abin nan. Kuma ko cikin waɗanda za su raka shi muqarrabun, manya-manyan mala'iku wanda suke wannan sama ɗin. To muna ji ko? Idan aka yi wannan, bayan an zo an gama da sama ta bakwai, an kawo rayuwar wajen Ubangiji. Idan aka koma wajen Ubangiji, Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko rubuta bawana a cikin Littafin nan da ake cewa Illiyin. Innal abrara lafi illiyin wa innal fujjara lafi sijjin. Bayan an rubuta, an yi record, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba da iko ya ce a dawo ga rayuwar ga shi wannan ɗan girma ɗin. Wannan rayuwa ce aka tafi da ita, shi yana nan cikin kabarin jikin shi. Don shi ne muka ce muku, in muku manta ba, a rayuwar banzahu rayuwa ita take a rai shi yake da muhimmanci ko? To yanzu an yi wannan tafiya ta girma, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har aka tuƙe wajen Ubangiji. Bayan Ubangiji ya ba da umarni, ya wannan rayuwar ta je wajen Ubangiji ta kai gaisuwa, sai Allah ya ce a dawo da shi, a rubuta shi cikin illiyin, record na illiyin. Jama'a, kun ga in aka dawo da shi, ana dawowa da shi aka sa mashi rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗa a can a cikin wani hadisi cewa ɗayanku an ce hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka binne mutum ya ce ku roƙan ma ɗan uwanku gafara, ku neman mashi tabbata, yanzu yanzu nan da kuke ji, wallahi yanzu yanzu nan ana tambayar shi. A wani hadisi Annabi yake cewa ba a mala'iku ba su ma bari sai waɗanda suka kawo shi sun yi nisa, har yana jin ƙarar takalminsu suna juyawa. To a nan shi wannan bawa mumini lokacin da za a yi wannan, sai su tada shi bayan rayuwar shi ta dawo, an maishe ta a cikin rayuwa, abin nan cikin jikin shi, sai su tada shi zaune, sai su yi mashi wannan abin nan, su ce mai ma rabbuka? Dama mumini ne. Fa yaqulu rabbi Allah, ubangiji na Allah. Allahu akbar. Ma dinuka, me addinin ka? Fa yaqulu dini al-islam, ya ce addini na musulunci. Ni za ka ce ma wannan mutumin da Allah ya aiko muku? Sai ce shi wannan bawa da Allah aiko mana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wa ya sanar da kai cewa manzo ne da wannan? Ya ce na karanta littafin Allah kuma na yi imani da shi, na gazgata shi. Ana haka sai can su ji wani mai kira daga sama ina cewa asdaqa abdi, bawana ya faɗi gaskiya, wannan magana da ya faɗa gaskiya ce. Don haka ku shimfiɗe shi a cikin aljanna, ku sanya mashi tuwahi na aljanna, ku buɗa mai wata ƙofa zuwa aljanna wadda ni'ima aljanna da ƙamshinta za ta riƙa shigo mashi daga cikin kabarin shi. Sai a buɗa mashi a cikin kabarin shi iyakar ganin shi. A nan ne Bara ibn Azib yake cewa Annabi ya ce sai wani mutum ya zo mashi mai kyakkyawan tufafi, mai yana ƙamshi, yana sheƙi, sai ce mai wani, ina maka bushara, wannan yini, wannan rana ita ce ranan nan da Allah yake yi maka alƙawari ta sakan ka maka, don haka ka kwanta cikin ni'ima har ila yawmin qiyamah. Wannan wani kenan bawa mumini. Mun je da ta ƙare da bawa mumini, kuma ko da bawa mumini fa kun ga wannan iyakar tarbo na girma, tarbo na daraja. Allahu akbar, Allah ya sa muna cikin wannan. Amma wala jama'a, sai an yi aiki. Anya kana ganin mai gaba da giba da hasada da keta da tauye ma'auni, wannan girmamawa zai same ta? Zai wahala. Sai mun koma wa Allah. A ɓangare na biyu shine bawa abin nan, kafin mu je can aka ce sai shi wannan bawa saboda ni'imar da ya gani, aka ce har shi wannan wanda ya zo yake ce mashi abin da aka ce Allah ne ya saka aikin shi ne na alkhairi, ya zo mai da wannan bushara, aikin da kake na alheri. Don shi Allah yana da Ikon ya sa komi ya resembling mutuwa. Ba an ce ranar alƙiyama za ta zo akan siffar rago ba a yanka ta? Allahu akbar. To a taƙaice dai wannan shine game da bawa na ƙwarai. Sai nan sai ya ce, ya Ubangiji, yaushe ne alƙiyama za ta tashi? Domin in koma ma iyalina, cikin iyalina su ma su ɗanɗani wannan ni'ima, saboda ya san wannan ni'ima da ya samu da yawa cikin iyalin shi zai cece su. Tunda mutum yana ceto, ko ba haka ba? Allahu akbar. To shi kuma kafiri lokacin da ajali ya zo mashi zai fuskanci lahira, mala'iku za su zo mai, wayancan aka ce masu wace irin fuska, farar fuska, to su wannan baƙar fuska su ne mala'ikun azaba. Sai su zauna daga nesa suna kallon shi kafin lokaci ya zo. Don shi ne kuke ganin wasu waɗanda suke ɗan bala'i wanda suka yi ta'addanci a ƙasa, wasu idan za su mutu sai an rufe musu ƙofa. A wannan ƙasar an samu wani wanda jama'a saboda tsananin tsafi, wai saboda neman duniya kawai, in zai wanka akan Ƙur'ani yake wanka. An ce matar shi ta faɗi haka, dan da ya zo zai mutu sai da duk aka rufe ƙofofi, mala'ikun masu taimaka ma malakul mauti suna ta matsar shi kafin shi malakul mauti zai hizge rayuwar shi. Da an ka tambaya abin da matar shi ta ce ga abin da yake yi, ko duk duniya yake nema. To don haka za su zo suna kallon shi, don shi ne kake ganin mutumin kirki wani kafin ya mutu za ka ga yana murmushi, saboda yana tare da mala'ikun rahama suna ba shi bushara. Shi kuma wani za ka ga ya gicce huska, huskar nan ta yi baƙi kamar gawayi. Ana haka sai malakul, idan lokaci yayi sai malakul mauti ya zo, ya zauna wajen ƙarshe ce, ya ayyatuhan nafsul khabisa, wannan rayuwa ta ƙazanta, mummunar rayuwa, fita! Ya daka mishi tsawa, ki fita zuwa fushin Ubangiji. Ya fizge rayuwar, ya ɗauke ta, su sanya ta a cikin magagari, tana wari kamar warin mushe. To daga nan duk da haka sai su yi niyyat su tafi da ita sama. Tun sama ta farko za a tambaye su, waye ne kuka zo da shi? Ce wane ne jikan wane, suna ne wanda bai da daɗi. Sai ki buɗe musu, a ce na hukuma da shi. Annabi ne ya karanta la tufattahu lahum abwab as-sama'i wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Don haka ba za a wuce da rayuwarsu ba. Shine innal abrara wa innal fujjara lafi sijjin. Daga can Allah ya ce ku rubuta wannan fanɗararren, ku rubuta shi a cikin sijjin, a can ƙarƙashin ƙasa, ƙasan ƙasa ta bakwai. Record ɗinsu yana can ƙasa. Ai yanzu ko record a ce yanzu jama'a in za a record za a kawo, za a ga an sa cikin littafi mai kyau da abin nan gwanin ban sha an ƙawata shi. To su sai can sama ta ƙasa za a nan sai a yi jifa da shi. Ana nan sai kuma shi ma a mai zan mashi rayuwa. Nan ne mala'iku za su zo su ma Munkar da Nakiri su mai tambaya. Ma rabbuka, waye ubangijin ka? Sai ce ha ha ha. Ko da ya sani Allah ba zai ba shi iko ba. Wa ma dinuka? Ha ha ha. Ya ruɗe. Ko ruɗewa ta abin nan duniya, ko mutum ya iya malam wani abu sai ya kasa to balle mala'iku ne da jan idanu kamar rana. Wa ma dinuka? Har ya ce ha ha ha. Ni za ka ce ma wannan mutumin da aka aiko muku cewa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ban san shi ba.
Nan Allah maɗaukaki ce ya yi ƙarya, ku shinhiɗa mai shimfiɗa daga cikin wutar jahannama, ku buɗa mai ƙofa wadda za ta riƙa kai mai ita, sannan a matse kabarin shi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har abin nan haƙarƙarin shi su saɓa, haƙarƙar a wajen dama ta koma ta hagu, in abin nan kabari ya matse shi su buge shi da guduma ta wuta. Inna lillahi. To jama'a, wannan shine hadisin Barra ibn Azib wanda Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi, na wanda yake taƙaita muna rayuwar barzahu tsakanin waɗanda suka bi Allah da kuma waɗanda suka fanɗare ma Ubangiji. Kuma wannan shine in nutshell abin da zai taƙaita muna gaba ɗaya mu san me yake tattare da wannan rayuwar ta barzahu. Rayuwar barzahu mataki ne tsakanin rayuwar duniya da ta lahira. Shine tun lokacin da mutum ya mutu yana nan a rayuwar barzahu tun lokacin Annabi Adamu jama'a. Ɗan Annabi Adamu da ya fara mutuwa, Habila, har zuwa wanda ya mutu yanzu da muke magana, duka sun shiga cikin rayuwar barzahu har ila yawmil qiyamati. Rayuwa ta waiting period na jiran hisabi. Wani zai zo shekara 10 zai yi a duniya, amma yanzu ya fi shekara 100 yana a rayuwar barzahu. Wani ya fi shekara 1000 a rayuwar barzahu. To wanda ita ake ce ma hayatul barzakhiyya. Duk wanda bai imani da ita ba, bai imani da waɗannan da abin nan da Allah ya faɗa ba na cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da go abin da ba su gani ba amma an gaya musu, kuma saboda gaskata manzo sallallahu alaihi wasallam sun yarda da shi. Fatar ya Allah, wannan tafiya da babu makawa gare ta, ya Allah ka ba mu ikon yi mata guzuri wanda ya dace. Ya Allah ka sassabta muna karɓar rayuwa ya Ubangiji. Ya Allah ka sauƙaƙe muna yi maka ibada da yi maka bauta domin samun wannan guzuri babba ya Ubangiji. Ya Allah, tsorace-tsoracen da suke a cikin wannan na kunamu da macizai da azaba da danƙon kabari, ya Ubangiji, ya Ubangiji, kai muna sauƙin wannan al'amari. Ya Allah, ya Allah, ka ji kanmu da rahama. Ya Allah, tausayinka mun san ya fi fushinka ya Allah. Allah ka tausaya mana. Allah, lokacin da za ka karɓi rayuwarmu, Allah ka karɓi rayuwarmu kana mai yadda da mu ya Ubangiji. Ya Allah, duk yadda aka yi abu yayi kamari, ya Allah kada ka samu fanɗare maka ya Ubangiji. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shahi cikin zukata ka gafarta muna. Ɗazu na faɗi cewa Mu'az, annabi yake cewa da wani zai tsira daga danƙon kabari da Mu'az ya tsira. Sa'ad ibn Mu'az ne, ba Mu'az ba kawai, Sa'ad ibn Mu'az. Fatar Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna gode wa malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa mizani na kyakkyawan ayyuka. An kuka lura ba ma wanda ya san lokaci ya dan magana ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, rayuwa na kabari. Ban san ko akwai tambaya ba ko ɗaya ko biyu wanda malam zai amsa mana insha Allah ta'ala. Akwai wanda yake da wani tambaya da ya da karatu da malami?
Eh? Yani?
No.
Okay to. Okay, babu ko? Okay to, shi ke ai lokaci yayi. To masha
Insha Allah za a yi.